A koda yaushe ana damfarar mutane ta hanyar banki. Za ka ga mutum ka aminta da shi, ya turo maka banki, ka tura masa kuɗi. Daga ya receiving wannan kuɗin, sai ya blocking ɗinka. Wasu mun aminta da su, wasu kuma kasuwanci muka haɗu da su, ba mu taɓa ganin su ba, sai a wannan lokacin muka aminta da su, suka ci amanar mu. So wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da za ka iya dawo da kuɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Bankuna kala guda biyu ne. Akwai conventional banks irin su Access Bank, GT Bank, Polaris, First Bank, Union Bank, duk wayannan conventional banks ne. Akwai kuma fintech irin su Opay, Moniepoint, Kuda, PalmPay da dai sauransu, da duk irin wannan microfinance ɗin nan, fintech. To idan ka tashi za ka yi kasuwanci da mutumin da baka sani ba, sai ya turo maka banki. Abin da za ka fara shi ne, idan yanzu ya turo maka Opay, sai ka je cikin Opay ɗinka, sai ka tura masa kuɗi daga Opay ɗinka. Kaga Opay zuwa Opay kenan. Daga lokacin da ka tura Opay zuwa Opay, sai ka tabbatar da kan cewa wannan mutumin ya damfare ka, ya yi blocking ɗinka. To za ka je ka yi disputing wannan transaction ɗin, wanda zan nuna muku a bidiyon nan. Da ka yi reporting wannan transaction ɗin, bankin Opay zai rufe wannan Opay ɗin, saboda mai baya buƙatar tantancewa tun da banki duka iri ɗaya ne. Amma idan ka tura misali daga Opay zuwa Access Bank ko kuma daga Opay zuwa PalmPay, sai wannan bankin naka Opay ɗin sun yi magana da wannan PalmPay ɗin ko Access Bank, sannan wannan Access Bank ɗin ko PalmPay su tabbatar da kan cewa wannan kuɗin damfarar wani aka yi, sai su rufe, sai an yi communicating. Amma wannan kaga zai ɗau lokaci, sannan kuma response ɗin wannan conventional banks in ba sa replying da wuri. Amma idan fintech ne misali, sai ka tura. In ka tashi tura, kar ka tura banki mabambanta. In ya turo maka Opay, sai ka je Opay ɗinka sai ka tura. In ya turo maka PalmPay, sai ka shiga PalmPay ɗinka sai ka tura masa kuɗi. Kun ga duka banki iri ɗaya ne. Idan kuma ya turo maka bankin da baka da shi, sai ka bashi offer, ka ce masa kana amfani da Opay ko kuma PalmPay? Idan ya ce eh, da ya turo maka sai ka tura akan banki daidai da irin sunan bankin da ya turo maka. Abu na farko shine, idan kai haka, duk lokacin da ka tura wannan kuɗin, ka tabbatar mutum ya damfare ka, ya yi blocking ɗinka, to a take za ka je ka yi reporting wannan transaction ɗin. Kana reporting wannan transaction ɗin, za ka ga bankin da wuri za su yi responding, za su rufe wannan Opay ɗin. Idan daga Opay zuwa Opay ka tura, za su rufe wannan Opay ɗin. Idan suka rufe shi, saboda ba sa buƙatar sai sun tambayi wani, wannan kuɗin na transaction ɗin na damfara ne, kawai za su riƙe kuɗin a ƙasa da awa ɗaya. Amma in aka samu banki mabambanta, Access zuwa misali Polaris, ko kuma Polaris zuwa UBA, ko dai wani banki dai mabambanta, to za ka ga reply ɗinsu baya sa yi da wuri. Ko da za su yi maka aiki, amma ba za a yi reply da wuri ba. To sai ka samu banki iri wannan daidai da wanda wannan ɗan damfaran ya turo maka ya blocking ɗinka, sai ka nemi banki irin wannan. Idan ka yi gani, kun ga wannan transaction ne na wani da muka yi, na masa overpayment. Shi ma daga baya ya zo yana lallaba ni, yana bani haƙuri. Wannan kuma report ne wanda ma na tura wa banki, suka ce sun yi kamar chargeback na wannan kuɗin, sun riƙe. Ga wani ma nan. Duk wayannan mutanen da nake nuna muku screenshot, duk damfara ta suka yi. Bayan na tura musu kuɗi, suka yi min reply. Amma yawanci kamar a harkar crypto ne, idan muka yi musu overpayment, za ka tura mutum 300,000, sai misali ka je ka tura masa miliyan 3, kai mistake, to sai ga sun daina ɗaukar wayarka. Amma da ka yi wannan report ɗin, za ka ga sun zo suna ta lallaba ka, da Allah ka taimaka a buɗe musu banki, za su dawo maka da kuɗinka. Mu shiga dan nuna muku yadda ake yin wannan abun. To yanzu bari in gwada da PalmPay ɗina. Misali ɗan damfaran da na tura wa kuɗi, na yi amfani da PalmPay na, na tura zuwa PalmPay ɗinsa. Dalilin amfani da banki iri ɗaya, ina gaya muku, saboda saurin a biya maka buƙata, sannan saboda mai iri banki iri ɗaya ne, baya buƙatar sai ya tantance wannan kuɗin daga wani bankin, duka a cikin banki iri ɗaya aka yi transaction ɗin. Sai ka zo misali yanzu ga PalmPay ɗina, bari in buɗe shi. Kun ga na buɗe PalmPay ɗina. Da na buɗe PalmPay, idan na zo nan ga history, ku zo ku duba. Yanzu kun ga misali nan minus 5000. Yanzu misali an tura wani banki, misali na tura wa wani ya damfare ni, ko kuma na tura wa wani da na aminta da shi ya yi blocking ɗina ya komai, kuma mai banki duka iri ɗaya ne. Kawai abinda za ka sai ka zo ka hau kan transaction ɗin. Kana hawa kan transaction ɗin, kun ga yanzu misali kamar wannan PalmPay ne. Sai na zo me kawai, sai ka zo nan gurin ka danna akan dispute. Kana danna akan dispute, misali wanda ya damfare kan kenan. Kamar yadda nace ku dinka amfani da banki iri ɗaya. Duk bankin da mutum ya turo maka, in baka aminta da shi baka tura masa kuɗi da irin bankin da ya tura maka. Kun gani nan gurin, sai ka ce mai report scam, damfara ce, kayi reporting ɗinta. Kun gani, "Please confirm that you want to report a scam." Ka tabbatar kan cewa za ka yi reporting damfara, sai ka danna confirm. Kun ga haka? Bari ya buɗe. Kun gani yana buɗewa. Abinda za ka yi ne, kun gani, report scam types, sai ka zo ka danna ana.
Kun gani, unauthorized transaction, business gone bad, ma'ana kun yi kasuwanci da mutum ya cuce ka. Ya danganta da irin yadda aka damfare ka a nan gurin. Yanzu misali business gone bad, saboda mai ka tura masa kuɗi ya daina maka reply. Misali sai na zo na zaɓi wannan. Nan gurin sai ka zo ka saka lambar wayarka. Idan ka saka lambar wayarka, kun gani, scammer's PalmPay account number optional ne. Zaka zo ka saka lambar account number wannan mutumin da ya damfare ka. Idan PalmPay ya turo maka, sai ka je ka saka lambar account ɗinsa na PalmPay ɗin, amma optional ne, ba dole ba. Kun gani me aka ce mai scammers other contact information. Zaka iya saka lambar wayar wannan ɗan damfaran. Kana zuwa nan gurin, kun gani, please be as detailed as possible. Misali nan gurin zaka zo ka yi bayani akan yama aka yi aka damfare ka. Da ka yi wannan, ka yi bayani akan nan gurin. In baka iya Turanci ba, sai ka samu wani ya rubuta maka da Turanci. Kawai sai ka zo me kana submitting wannan PalmPay ɗin naka. Kamar yanzu kun ga a cikin PalmPay ne transaction ɗin nan. To idan na je cikin PalmPay ina turawa, na turawa PalmPay kan cewa mai amfani da PalmPay kaza kaza ya damfare ni. To da sun ga wannan kuɗin, ko ƙarya kai, za su riƙe wannan kuɗin, saboda mai a cikin bankin su duka aka yi da kwastoman su, da kai da wanda aka tura wancan kuɗin, duk kwastomomin su ne. To za su riƙe wannan kuɗin har sai an gama wannan dispute ɗin. Sai ka zo kai submitting. Kana yin submitting, za su riƙe wannan kuɗin da wannan mutumin ya damfare ka ba tare da an ɓata lokaci ba. Wani ma report ɗin ƙasa da minti 30 za ka ga an riƙe wannan kuɗin ba tare da an bar wancan ya cire kuɗin ba, za a riƙe bankinsa. So idan kai haka kai reporting, banki za su iya dawo maka da kuɗi. Ya danganta da yawan kuɗin. Idan kuɗi mai yawa ne, za su iya cewa ka kawo court order, amma idan kuɗi kaɗan ne, kafin ka ce me, za a iya maka reversal. Za a yi contacting wancan kan cewa ya yi damfara kaza kaza kaza. To idan ya ga an rufe masa banki, zai ce wa banki, eh, su dawo min da kuɗi na, saboda me ba zai iya amfani da bankinsa ba. So wannan ita ce hanyar. Kowane banki idan ka tura, kamar yadda na faɗa, ku dinka amfani da fintech, ko PalmPay ko OPay ko Kuda ko Moniepoint, duk ku yi amfani da shi. Duk wanda mutum ya turo maka, sai ka tura masa da wannan bankin mai irin sunan idan kana da shi, sai ka yi reporting. To idan kai wannan abin, za ka ga banki sun riƙe wannan kuɗin da aka cuce ka, sannan kuma an dawo maka da kuɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ina roƙo alfarma da kuma sharing yanda zai je gurin mutane da yawa, saboda mutane da yawa su fita daga matsalar wannan damfarar. Na gode.